Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, yau na daɗin kai baba, Baba Aliyu. Na gajiya.
Barka dai. Sannu sannu.
Ya iyali?
Lafiya.
Da baba, jiya dai gaskiya mun bubuga jiya, an ji mutane gaskiya su yi maka addu'a Allah ya gane da kai gaskiya. To yau kuma ka kira, muna jin me ka kawo muna yau, baba.
A ni a cikin ta tashi, amma haka kai mani ka yanke maganganu ka zubar.
Me muka yi yanka maganganu, me muka yi?
A duk ka yanke maganganu ka zubar.
Ai magana da muka yi duka mun sama duniya an ji, ni da kai mun yi wasan wuta kuma wai na gasa ka.
A kai wasan wuta.
A na gasa ka baba, da duka girmamawa.
Duka magana da duk ban ji ta ba.
Ba ka ji ba, yasa maganganun da kai duka ba ka san ka yi ba kenan jiya.
A'a, ya ban san na yi ba.
To ka ce yanzu kake ji.
Har magana wannan ma da ya dan leko dan ta ko magana shi ban ji ta ba.
A kana son ka ji wannan ɓangare, mun sa maka wannan ɓangare, amma baba yanzu bari maka tambaya. Baba, jiya tambaya da na maka nan, na ce ka ce kaman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an haife shi cikin garin Makka ne. She ka ce akwai ayan nan, muka ce ka karanta ayan nan. Duniya abin ban takaici, she ka kasa karanta ayan nan, yau ka zo ka karanta ku.
A'a, ai na ce Qur'ani namu ne. Buhari da Muslim shine naku. Ku nemi ilimin ku a cikin mu ne a cikin Qur'ani.
Ta cikin Qur'ani A cikin Qur'ani nan kafin ka yi wanga cikin Qur'ani nan karanta mu nan da aka ce Annabi Muhammadu an haife shi cikin Makka.
Yanzu abin da sa ga na bugo maka. Indi ba ni daga jiya ban yi tsammanin zan sake buga maka ba.
A'a baba, ai wuta ne kake ji na baba, da duka girmamawa. Ka gan jiya ka yi maganganu, na ce maka ka bar cin mutunci, ka ce ka ji, ka gani ban zage ka ba, amma gasawa dai dole ne gasa ka domin ka gasu. Baba, ba mu ayan nan.
A'a, kawai dai ka nuna ka gudu kawai tunda ka yanke maganganu ka zubar.
A na ce ba kai yanzu da ka zo karanta ayan nan da aka ci haifi manzala daga Makka, karanta.
A'a, ai na ga na ce ne ba zan kama aya ba.
Baka da ayan nan, to yi rantsuwa kan maganan nan, yi rantsuwa kan maganan nan.
Ya babu, akwai mana.
To karanta.
To kana ganin Allah ya kasa kenan?
Ban ce Allah kasa ba, kila baba zai kasa, amma Allah bai kasa ba.
Ya kasa.
A Allah bai kasa ba.
Ka faɗa ya kasa.
To baban kai ba ka kasa ba, kai dai karanta ayan nan da ya ci haifi Rasulullah cikin Makka, baba karanta.
A ni ba zan karanta ma aya, ai duk abin da ni zan ka aya ba, saboda ana ka so a ka aya ga wanda zai da ita ne.
To baba, yanzu ga kai jiya na tambaye ka kaya aikin haji, ka yarda da aikin haji?
Ah, to ai ni ba magana ake na zo magana ba.
A baba, ce ka bani amsa, ka yarda da aikin haji ko ba ka yarda da aikin haji ba?
A da can kowa na musulunci, kowa musulmi, amma tun da ta shigo kowa kafiri ne.
Sai za na ce baba, kai yanzu ga sunan ka ka rubuta ka sa Alhaji Aliyu. Sai za Alhaji nan na gona ne ko dai na aikin haji ne, wanne ne?
A to kuma nan kai
Baba, tambaya ne baba.
Ni dai to ni dai kamar yadda ma magana ta duka wanda muka yi jiya.
A'a, ni dai na tambaye ka alhajin da ka kara ma sunan kan nan.
A'a, ni dai abin da
Baba, alhajin da ka kara ma sunan kan nan, aikin haji ka je kai ne ko dai alhajin gona ne? Wanne ne baba, wanne ne? Wanne ne, aikin haji ne?
Wanda ka yanke.
Na ce abin nan sunan ka Alhaji Aliyu nan. Haji, aikin haji ka je kai ko da aikin gona ne ka samu Alhaji na, wanne ne?
A'a, to kuma wani ya riƙe sai kai bincike.
A kai za ka kara sunan, ni ba ni na kara ba, ka rubuta, shi yasa ga ya muna.
Ka kawo ni ba.
A baba.
Ni ba wannan nake tambayar ka ba.
Baba, wannan ne ke son gane, domin wurin sunan nan mu musulman mun yarda da aikin haji. To kai kuma ka sa ma kanka Alhaji. Sunan Alhaji na aikin gona ne ka je kai ko dai aikin haji ne ka je kai ka zama Alhaji?
To ina ka ga alhajin?
A ba isa sunan Gashi nan, gashi nan na kallon sunan.
A nan ka gani akwai. A nan ka gani ko?
Eh, da kyau ka rubuta.
To ai ni ko suna na ban gaya maka ba.
A ga to.
Yanzu ka san garin da nike?
Baba, gashi sunan ka nan fo baba, ka san da yake kai ka kusan shekara 100, kana gan kaman WhatsApp nan kana ɓoye komin ka, ga komi na bayyana ina kallo. Eh.
A to na san ka gani. Na san ka gani.
To shi yasa me yasa da ka karya tan ka san na gani baba? Eh.
To tunda ka gani ko ni ka tambaye ni tunda ka gani.
Na gani, amma wasu na su kara suna alhaji nan kuma aiki alhali ba su aiki haji ba, gona suka tafi. Kai gona ne ko da kai aiki haji?
Ka gani. To tun ka gani, ka tambaye abin da ka gani a rubucen.
To shi yasa nake tambayan ka, kai kayi haji, ka yarda da aikin hajin ko ba ka yarda ba?
Ni ba za ka tambaye ni wannan ba. Tun da ka gani baka ji a baki na, to ka bincika a nan ka gani.
Shi yasa aikin hajin ba ka ga mu nan da kai.
Ka bincika a nan ka gani.
To baba, ya sunan shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yarda kaman bayan shi babu wani annabi ko dai a'a akwai wani annabi?
Babu saura, sai dai malamai.
Sai dai malamai. Shi yasa shi Marwa Maitatsine malami ne ko annabi ne?
A'a, to kai ka san shi. Ni na ce maka ni da ana faɗa a Lagos, ina Lagos na ji labarin sa.
To ni lokacin ba haife ni ba.
Kana mutane.
Shi yasa nake ta maka shi Marwa Maitatsine nan, ka ce ba annabi ba ne, yasa malami ne ko?
Ni karatu ma a wata ƙasa na yi, ba a Najeriya ba.
Wani kasa kai karatu, baba?
Na kuma ga maka dalilin zuwa na Lagos.
Me ka je yi?
Kuma shin nake ta ji magana ta har ma na ji a bakin ku kuna yi kai da wani.
Yasa ka yarda kawo mutumin kirki ne?
Ni ba san shi ba, ban taɓa ganin shi ba. Ban san inda ya zanna ba. Kuma na ga ka ni addini na gado na yi.
Wurin wa ka gaje?
Ah, wurin iyaye.
Iyayenka nan sahabai ne?
A'a. To sahabai an ce na ga maka babu sauran sahabi daga manzon Allah. Babu annabi.
Sai za iyayenka dai ba sahabai ba ne ko?
Mutanen kirki ne.
A ni ba ce mutanen banza ba ne, amma ba sahabai ba ne ko?
Ba sa addinin ƙungiya, addinin Allah da annabi suke yi.
Amma dai ba sahabai ba ne. Baba, babanka da baba.
Ba sa addinin kwangila.
Baba, babanka da ummanka fa mutane Najeriya ne ko ba gaskiya ba ne? Ba sahabai ba ne.
Ba sa, to ba sa, ba na ce maka sahabbai ba, na ce maka ka ce da annabi, na ba sauran annabi sai dai malamai.
Eh, ka ce ka gaje ni wurin iyayenka, sai na ce maka amma iyayenka ba sahabai ba ne ko baba?
Kuma malaman ma iri iri.
Baba.
Akwai malaman abin nan, akwai malaman ci da addini. Wannan ba sa cikin musulmi.
Baban kana yaka na gasa ka baba, na gasa ka baba, tsakani da Allah.
Addinin ƙungiya.
Baba.
Wanda an ɗauko kwangila a Makka an zo an yaɗa ƙasashen duniya, wannan su ba Allah suka mai aiki ba.
Baba, na ce maka ina da duka girmamawa, in kan ci gaba kana haka haka na gasa ka nan fau. Na zabke ka baba, na zabke ka.
Duka ƙasashe sun haɗa fitina, waɗannan ba aikin Allah suke ba.
To baba, kai dai yanzu ga iyayenka da suka bar duniya, sun bar duniya kan addinin musulunci ne ko dai a'a? Eh?
Allah gafarta masu.
A wani laifi suka yi? Sun yi laifi kenan ko?
To ai koma mana ana ci da ake ci Allah jika mutum fa.
Eh, sai ta ni na yarda ana addu'a na, amma dai baba, babanka da
Ku ba ku addu'a, a'a, ku ba ku addu'a fa.
Muna yi to yanzu ga.
A'a, ku ba ku addu'a.
Baba, na ce
sai dai a ji a mutum kaman jaki a juya ta hi.
Wani laifi suka yi?
Ba za a zo kuma zana ko a yi addu'a ba.
Baba, kenan sun yi laifi da suka ce ka yi wanga irin wanga addini da kake yi, sun yi laifi kenan ko?
To yanzu ka gani ni da baka san ko ɗaya ne ba baka tsine ba ne ba.
A kai.
Amma kana yi wa Katsinawa sharri.
A Tasinawan ke ma sharri, Tasinawa, Tasinawan ke.
Kuma Katsina sun yi ƙarfin ka.
A ni na kaunan Katsinawa amma ban kaunan Tasinawa.
Saboda Katsinawa masu son Allah ne.
Na yadda ni Katsinawa na son su, Tasinawa na ki su.
Saboda haka kwangila addini ma da aka ɗauko ba mutane ka suka ɗauko kwangila addinin ba.
Baba, ni ke ga maka Katsinawa mutanen kirki ne, amma Tasinawa ba mutanen kirki ba ne.
Katsinawa mutanen kirki ne.
Gaskiya ne baba, ni na tare da kai, Katsinawa mutanen kirki ne. To Tasinawa fa mutanen kirki ne baba?
Mutanen kirki ne ko masu son Allah, masu son su yi addini Allah ya biya su.
Na yadda, na ce shi Tasinawan kuma su ma mutanen kirki ne. Katsinawa mutanen kirki ne, amma Tasinawa mutanen kirki ne baba?
Mutanen kirki ne.
Tasinawa.
Kwarai kuwa, sun yarda da Allah.
Su Maitatsine mutumin kirki ne?
Kwarai kuwa.
Gwada muna aikin kirkin da Maitatsine yi, Marwa Maitatsine. Gwada muna aikin kirkin da yi.
To Katsina ya hita.
Gwada muna aikin kirkin da yi, kai ka ce mutumin kirki ne.
Wai Katsina ya hita.
A kai ka ce Tasinawan mutanen kirki ne, shugabansu kuma ne
Mai Tatsine. Ka ce kana haɗa su da Mai Tatsine, Katsina ko Katsina ya zanna.
A kai ka ce mai mutumin kirki ne, sai ka gaya muna aikin kirkin da yi yanzu na baba. Nuna muna.
Waye, wane ne mutumin kirki?
Ka ce Marwa Maitatsine mutumin kirki ne. Nuna muna aikin kirkin da yi.
Wannan ka ari baki na.
To, kenan ka janye ko?
Wannan Ni magana iyayena nake, iyayena mutane kirki ne.
Allah, ina fata haka ne.
Sun gada mana da addini mai kyau.
Ina fata.
Wanda ba na ƙungiya ba.
Ina fata. To amma iyayenka baba, ya sunansu? Ya sunansu?
Eh?
Ya sunansu?
Ha? To me za ka yi da sunansu?
Kina tambaya ne baba, ka kwanta da hankalinka baba. Ya sunansu?
To me da sunansu?
Ba su da suna kenan.
Eh?
Baba, baba zai gudu. Baba zai gudu. Jama'a, baba zai gudu.
Ina ji.
Na ce iyayenka ya sunansu baba?
To kai ya ka yanke man magana?
Na ce ya sunan iyayenka, Allah ji kansu, ya sunansu?
Wai kai kana goso goso, ya ka yanke man magana?
Na ce
Ko jiya da na tambaya baka bani ansa ko guda ba.
Baba, na ce iyayenka, babanka da mamanka, Allah ji kansu, Allah ya musu rahma.
Kwarai kuwa.
To ya sunansu baba?
Kuma na gaya maka kakana da ya gada ma, na ce kiyama ma inda Allah kai shi Allah kai ni wurin. Kai ma ka faɗi haka.
Inda Allah kai suwa iya babanka da mamanka?
Kai ma ka faɗa haka, inda Allah kai kakana wanda ya gada mana da addinin.
To
Allah kai ni inda ya kai shi, kai ma ka faɗi wanda kakanka inda Allah kai shi ya kai ka.
To kakanka na ya kamata mu san shi, ya sunan shi, wane ne?
A'a, ba zan gaya maka ba.
To yanzu kana
Ba wannan rantsuwa. Ba ne ba wannan.
Ya za mu gane?
Ya cika da imani ya koma ga Allah.
Mutum ne ko aljani ne?
Ba irin malaman ku ba ne kazami.
Baba, na ce babanka da ya bar duniya mutum ne ko aljani ne? Eh? Mutum ne ko Addini.
aljani?
Mutum ne ko aljani?
A'a, kai ne aljani.
Ni ne aljani?
A'a, kai ne aljani.
Babanka shi ba aljani ba ne?
A'a, mutum ne sosai.
Ya za mu ga ya sunan shi?
Kuma mai imani.
Ya sunan shi?
A'a, wannan kuma. To sai ka diba kwamfuta.
A babanka na kan kwamfuta.
A ba ka ga sunana ba kwamfuta?
To yanzu baba, baba, kana ji?
Eh.
Kana ji ko?
Ina ji.
Na ce yanzu ga Gwada muna yadda kake sallah a matsayin ka Kur'ani zalla, yaron ko Almajirin Dan Gungu.
Ina ji. Kai za ka ban lada?
Ba yaron shi ba ne, kai ka Manyanta.
To kai za ka ban lada?
Eh?
Ni Dan Gungu ma ni bai san ni ba.
Ba abokinka ba ne ko?
Kuma ban san gidan Dan Gungun ba, amma musulmi ne dan uwana.
Eh, abokinka aminin ka ne, dan uwanka, haka mun sani.
Duk wanda ya imani da Qur'ani ko ne yake Amerika dan uwana ne.
To baba, ya kake sallah?
Amma duk wanda ya gama, duk wanda ya hada, duk a'a, kai za ka biya ni in na gaya ma.
A baka son ka koyar da mutane ne?
Wanda ne dan shi ya san abu, ya san yadda nike yi.
Baba, akwai A kai dai ka gama mutane kake so su masu koya wurinka.
Wanda nike dan shi ya san yadda nike. To ai na tambaye ka, ka nuna mana, ba ka nuna mana ba. Addini mai kyau wanda ba za a ce ni kafiri ba.
To wanda kake yi na ba mai kyau ba ne ko?
A'a, to ba kuna cewa mara kyau ne ba, kuna kawo Katsina, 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 saboda an riƙe Qur'anin Allah an yi laifi. Sai dai a riƙe Buhari da Muslim.
Baba,
To Buhari da Muslim ne suka rubuta su.
To baba ni Tun da muke magana ni da kai na ce kai kahuri ne?
Ba mutanen kirki suka rubuta su ba.
Na fada?
A to me, to ka kawo Katsinawa kaza kaza kaza.
A'a, na ce Na ce da ni da kai muke magana tun jiya har yau na ce kai kahuri ne.
Katsinawa mutanen kirki ne. Ka ga Mai Tatsine bai san Katsina ba.
A'a, ni baba, na ce na ce Da ni da kai muke magana tun jiya da yau na ce kai kahuri ne.
Ba Katsina yake ba, ko bai san Katsina ba. To magana kana badala magana, ba ka bin magana san ka kai haka ba haka ake yi ba.
A'a. Baba, kai dai ka faɗi.
Ana bi a hankali a bi tsarin magana.
Baba, na ce ba da muke magana tun jiya har yau na ce kai kahuri ne, na fada.
A'a, to idan ka tambaye ni ni kafiri ne, ina san ce ina sallah. Amma addini ne wanda muke an ce mu kafirai ne.
Baba, kai mini adalci, na ce ni da muke magana ka da jiya da yau na ce kai kahuri ne.
Sun ce yan ɗariƙa mushrikai ne.
Ni nake tambayan ka.
Yan shi'a mushrikai ne, kafirai ne.
Ni Fuad Umar da muke magana jiya.
To su kuma sun zo sun kasu kuma suna kafirta junansu.
Baba, jiya da yau da muke magana ni na ce kai kahuri ne ko ban fada ba? Ba ni amsa na baba. Ni na ce kai kahuri ne?
Ba baka ce ba.
To kaga ka mini adalci, ka gani ban fada ba. Shi yasa ka gani kana magana.
Ai ba na faɗa na ce ka ce ni kafir ba ka faɗa ba.
To ka gani, shi yasa in wasu suka fada.
Amma ni Rashin adalcin da kai man da kai yanke maganganun mu na jiya ka zubar.
Na'am. A baba, kana ji, ka san shekarun da sun yawa.
To Kamar da idodin da muka yi jiya.
Ai jiya dai na gasa kan baba.
Ni in Kamar da kawai ka biya ni.
Baba, na ce jiyan nan dai ka san na gasa ka dai baba o, ko dai ba ka gasu ba, ka gasu.
A kai da kaso gudu.
A'a, ni na gudu.
Kai ma ka so gudu.
Baba Aliyu, ni na gudu. Ni?
To haka ce mana kana da hawan jini.
Eh?
Nace kai baka da shi, ni ma ban da shi. Saboda haka a je a yi ta yi.
Yanzu ba baba ya kake sallah?
Kai ka nema a bari haka.
Mutanen duniya suna saurara, suna son su gane ya Baba Aliyu ke sallah.
Kibla FM.
Baba,
Saboda haka kayan kyau maganganu da yawa ka zubar.
Baba, na ga wani na gefe, wani suna gefe suna son su taimaka maka da amsoshi.
Ko magana wannan.
Wasu na gefen ka suna son su taimaka maka da amsoshi, ko ka bar su taimaka maka ne?
Ko magana wannan da ya zo ya ce aka jiya.
A na ce yau da muke magana wasu na gefen ka baba, muna jin muryarsu, suna son su taimaka maka da amsoshi. Dibiya su kan waya su man gaggasa su. Baba, dibiya su.
A cikin mutane nake.
Na ce dibiya su in gaggasa su.
Kai ma jiya Ai wani ya zo ya ce aka.
Wa ya taya ni? Ba wanda ya taya ni nan, ni tambayoyin nan da nake maka su tsakanin da Allah nake maka su, na fitowa cikin kai na ne. Ina ta manka baba, shekarun ka kusan 100. Ka yadda kamar wata rana ka kasance baka duniya, ka yadda da wannan baba? Ka yadda kamar wata rana ka waye gari baka nan?
Ni kuma sai ya ce Wai mahaifiyata in Hawwa'u sunanta kusanta Qur'ani. Ni kuma nace masa to mahaifiyar shi in ba sunanta Maryama ba ya da kafira ce.
Yasa sunan mahaifiyanka Hawawu kenan baba, magana ya fito. Sunanta Hawawu.
Kana sai kuma akwai kuma magana da kuma na gaya masa. An ga wace magana ce ma.
Baba, kana ji? Na ce ba.
Ina ji.
Mahaifiyanka sunanta Hawawu, maganan ya fito.
Ya hito ko?
Eh, ya fito. Aka so ka ɓoye na Allah ya tono.
To shi kuma Suna mahaifiyar shi wace ce?
A zai mahaifiyanka da sunanta ya fito yanzu Hawawu. To ita Hawawu nan.
Eh, na ji shi ko sunan mahaifiyar shi sunanta Maryama.
To ita mahaifiyanka Hawawun nan, na sunan Hawawun ya fito asalin shi?
To ai kai ma dai jikanta ne. Saboda in ta haramta kai ma ka haramta.
Na ce ina sunan ya fito Hawawun nan, asalin sunan nan?
In ta haramta kai ma ka haramta.
Ba ni tarihin Hawawu domin na duba.
Duka Duka su ne suka bana.
Baba, baba. Baba, na duba cikin Alkurani tun farko har ƙarshe ba sunan Hawawu cikin. Ina ka fito da wannan sunan Hawawu? Wane ne Hawawu?
To na ji dukkan mutanen duniya sun haramta kenan ko?
A ni ban faɗa haka ba, sunan nan Hawawun nan tun farkon Kur'ani har ƙarshe ba sunan Hawawu. Ina sunan ya fito yanzu ka ce kai Kur'ani zalla kake yi?
To dukkan mutanen duniya sun haramta tun da daga cikin ta aka fita.
A ni na san an yi ta, amma sunan nan ba shi cikin Kur'ani tun farko har ƙarshe, Hawawun ba shi nan. Kai ka ce kuma da Kur'ani zalla ne, gashi mahaifiyanka har an karrama ta da sunan wato Hawawu. Ina Hawawun ta fito? Ya baka labarin sunan nan?
A'a, to ya haramta ne sunan?
Bai haramta ba, amma na ka fito da shi, waye baka wannan?
Bai haramta ba ko?
Amma ka san ba shi cikin Kur'ani ne? Ka san ba shi cikin Kur'ani?
Kibla FM.
To yanzu na tambaye wannan na jiya wanda ya taka. Na ce in mahaifiyar shi in ba sunanta Maryam ya da kafara ke bai yi magana ba.
Na ce ka Amma ka yadda babu Hawawu cikin Kur'ani, ka yadda baba?
Ba sunanta Maryama ba. Babu.
Babu Hawawu.
Shi wannan.
A'a, kai dai sunan mahaifiyanka Hawawu ba shi Alkur'ani. Ya ba ka sa Kur'ani zalla ba, ya ka sa mata wannan suna? Wane ne Hawawu na? Ba mu tarihinta.
To duk sunan mutane haramtacce, mata haramtacce ne kenan ko? Sai Maryama.
A wane ne Hawawu yanzu? Wane ne Hawawun nan? Wane ne Hawawu?
Duk sunan mata haramtacce ne.
A amma kaga yanzu kai ka ce Kur'ani zalla baba, shekarun da kaka kusan shekara 100 ga. Kaga wasu malaman da kake bin su, kaka bar su bata maka sauran kaɗan shekarun da Allah ya je maka gaba. Kaka bar su bata maka shi, ka je ka samu gaskiya, ka ta tambayan su gaskiya, domin ana maka tambayoyi baka da amsoshi baba, yana da cin rai.
A ai ni ba zan baka, ba zan ga maka aya ba ko guda.
Baka da shi ne, inda kana da shi da ka kawo.
Ni yanzu ma Qur'ani ne gaba na karatu nake, saboda haka.
A'a ba.
Amma ni ba zan ga maka, na ce ku koma can cikin Buhari da Muslim ku ta abu abin nan, ku ta abu, mu Qur'ani shine namu.
To yanzu Qur'anin da kace shine naka nan, Qur'anin ke karyata ka baba, shi ke karyata ka.
Qur'ani yake karyata ni?
Ya karyata ka. Qur'ani ya ce a tafi wurin manzon Allah ko bai fada ba?
Qur'ani ya karyata ni?
Qur'ani bai ce a tafi wurin manzon Allah ba?
A'a, sai ku bani labari.
Qur'ani bai fada ka ba?
Baban shi Qur'ani kana kallon shi ne ko kana karantawa?
Ka bani labari.
Kana dai buɗe kai kallon shi yana burge kan kana kallon shi kenan. Domin wanga magana To kana karantawa, Qur'ani bai ce kama tafi wurin manzo Allah ya gwada muna addini ba, bai faɗa haka ba?
Ina karantawa. A yau guna ai ya gwada mutanen da su kuma sun gwada bi da bi, gado ne.
Eh, Amma annabi dai ya gwada ma mutane amma Eh, amma ya gwada dai, manzo Allah ya gwada ma mutane da za yi ko?
Amma na yanzu. Ina son koya ma wani. Ya gwada mutane da za a yi.
To ya gwada ma mutane da za a yi, sai ka ce sahabbai ya gwada ma. Ta wannan sahaban nan ina suka rubuta yanda ya gwada a yin nan, ina suka rubuta shi?
Ita sallah koyawa ce.
Na ce ai an rubuta yanda sahabban su, domin sahabban yanzu ba fatalwa ba ne, ba su bayyana cikin ɗakin ka suna magana. Abin da suka yi an rubuta, ina suka rubuta shi?
Ka jan dama ba yawan magana nake so ba tukun. Da kake ji ana cewa sunna, abin da ya koyar shine sunna din addini, abin da ya koyar. Kuma maganar da aka yi mai wahayi ita ce zai ga mutane, ita ce ake sa cikin addini. Amma maganar duniya ba ta cikin addini wannan. Duk maganar ta duniya wanda ba wahayi ba ta cikin addini.
To wani magana ne fada na duniya, wani magana kuma fada na wahayi shi manzo Allah?
Yanzu Qur'ani izub 60 a dushe da mutum 14, sumuni 500 ba 20, waƙahi 320, to su hadisai guda nawa ne?
Na ce manzo Allah ka ce ya fada, akwai maganan da ya fada wahayi ne, wani kuma zancen duniyanci ne. Wanne fada ne na wahayin, wanne fada na duniyancin?
Ni fa magana da kai yanke jiya ka zubar.
Ban yadda ka ba baba, sai ka bani amsan ga. Wani magana manzo Allah ya fada na wahayi, wani magana kuma ya fada wanda yake na duniya ne. Baba, sai ka bayani yau, domin shekarun ka na da yawa, kusan 100.
Kake so kawai.
Bani amsa.
Saboda haka ni ba wata magana na gaya maka.
Na ce maka ka ce manzo Allah ko ni maganan da ya yi shi na addini ne, wahayi ne, wasu kuma yayi ne na duniya ne. Bambanta muna wanne na duniya, wanne kuma ne na wahayi, bambanta muna.
To yanzu magana kake sa ɗauke ta addini.
A ni nake ce ka kawo mu auna wanne fada na addini, wanne fada kuma na duniya, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ji.
Yanzu ko kai da kake gana da kan baka san ko nawa ne ba littafai a duniya.
Na ce maka ni dai batun manzo Allah da kace kaman ya akwai ni magana na nan yana fada shi wannan wahayi ne, wani kuma na nan na duniya ne.
ko dubu na
Sai na ce ka kawo muna wanda ya fada na wahayin da wanda ya fada na duniyancin nan, kawo.
Diba.
Diba me?
Da shi manzon Allah da Qur'ani ba naku ba ne ba.
Ni da na ji saƙon nan na ce ka kawo, ka ce akwai wani saƙon shi da ya yi magana na wahi, wani kuma na nan ya yi magana na duniya ne, na duniyanci. Kawo muna su guda biyun nan duka.
Mana ita muke bi.
Kawo muna.
Ku je can ku bi su Buhari da Muslim.
Baba, shi yasa tsakani da Allah da duka girmamawa, baba, baka jin kunya? Ana kana magana ana ta manka hujja a shekarunka kusan 100, baka da amsa ko ɗaya, baba, bai baka kunya, baba?
A'a, kai ma baka da amsa.
Na ce baba, shekarunka kusan 100, ka buɗe baki ka ce manzo Allah ko ni maganan da ya yi na wahayi ne, wani kuma da yake yayi na duniya ne da duniyanci ne. Shaka ce ka kawo guda biyun, na wahayin da na duniyancin nan, shi a ji su. Baba, ce ka kasa kana kawowa, baka ka kawo, baka jin kunya, baba?
Yau kunya wace hujja? Ai duk tambayar da muka tambaya ni amsa ba.
Baba, wallahi mutanen da ke saurara kan Cable FM suna tausayinka, wasu zukatansu yayi nauyi, idanunsu ya kama da awaye, suna kallon ka shekarunka da yawan ga she kana wannan abin da yake yana firgitar da su domin inda shekarunka suka kai. Baba, baka tsoron Allah?
Aha, irin mutumin ka na shekaran jiya ko?
Wani mutumi?
Wanda yake ganin masu karatun Qur'ani ma mahaukata ne.
Waye wannan magana?
A shekaran jiya kuka yi magana.
Amma ni dai ban ce kai mahaukaci ba ne dai baba, ban faɗa haka ba.
To masu karatun Qur'ani an ce mahaukata ne. To ai duma in aka ce wanda kuka imani da Qur'ani aka zage su, to ba a hidda ni ba.
A baba, sai ka kawo mini abin nan yanzu, kawo mini manzo Allah wahayin nan da kuma wanda magana shi na duniyan nan, kawo muna su mu ji.
To ka je ka nemi wahayin Buhari da Muslim.
Sai za baka da shi kenan ka faɗi baba. Oh, baba, baba, tsakani da Allah, mutane an yi mini sako game da kai, mutane sun yi addu'a we yanzu shekarun da ka kai kusan darin ga baba, suna jin zafi kaman wasu sun ja ka sun bar ka cikin ruwan zafi, baka da hujja baba.
Su iyayena suka bari a ruwan zafi?
A su yayan su masu wannan ba, wanda suka ja ka kan wannan abin suka bar ka baka da hujjan kare kanka duniya kenan baba. In ka waye gari shekarun ka kusan darin gan ka kai gaban Allah azza wa jal, haka zaka kasa ka hujja?
Kare kai, addini mai kyau shine kare kai.
Na ce in Allah azza wa jal ya tambaye ka baba ka kawo hujja, haka zaka ce baka da shi?
Wa zai tambaye ni hujja?
Baka da kamar Allah azza wa jal ya tambaye mutum an yi tambayoyi kiyama ba, baka da ba?
Tambaya?
A ba maka tambaya abin da ka aikata.
Kiyama zai tambaye ka kiyama?
Ba tambaya abin da ka aikata Ubangiji abin da ka aikata duka.
Wa zai tambaye ka kiyama? Wai na
Eh, abin da kake yi da su.
Wa zai tambaye ka?
Yasa da ka zo kiyama ba wani tambaya da Allah zai yi kenan, ba hisabi.
Wace tambaya za a yi ma?
Ba ka yarda da hisabi ba?
A'a, kai za a tambaya ko me?
A kai ba ka yarda kamar Ubangiji ya yi hisabi gobe kiyama ba?
To waye mai tambaye?
Na ce ka yarda an yi hisabi ko ba ka yarda ba baba?
Wai waye mai tambaya? Ai tambaya, magana tambaya kai ba hisabi ba. Waye mai tambaye?
A ni ne maka tambaya farko baba, mu ma juna adalci. Ka yarda an yi hisabi?
A'a, ka kawo magana hisabi. Tambaye waye mai tambaya a kiyama?
Allah azza wa jal.
Zai tambaya?
Zai yi hisabi.
Zai tambaye mutum kuma ko?
Za a yi hisabi, ba ka yarda an yi hisabi ba ne baba? Ai abin yayi wari fa.
Ai magana tambaya haka ce, ka koma magana hisabi, magana tambaya haka ce. Ni ke so ka bani amsa.
Ma'anan magana Ma'anan magana na Ma'anan ta magana da nake nufi kenan, hisabi Ubangiji zai yi, ba ka da an yi hisabi ba.
Waye mai tambaye? A'a, tambaya haka ce.
Na ce maka na ce maka hisabi ne.
To, A bar magana tambaya ko a koma kan hisabi ko?
Kan hisabi, ka yarda an yi hisabi ko ba ka yarda ba?
To ka dage kai aiki kyakkyawa.
A
Idan ka sake kiyama ka ce da ma ka sani.
Ka yarda an yi ko ba ka yarda ba?
Ka san Allah ko?
Baba, baka mini adalci.
Ka san Allah ko?
Baba, baba Aliyu.
In dai kana addinin kwangila, kiyama sai ka ce da ma ka sani.
Duba, na yi maka wani magana.
A'a, ni na gaya ma gaskiya wallahi.
Baba, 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 ka ji saƙon da na maka.
Kiyama za ka ce da ma ka sani. Ka yi kyakkyawan aiki.
Baba Aliyu, ka ji tsoro, Allahu yana kallon ka. Ka ji tsoro fa baba, ana maka saƙon kaji. Baka tsoro kamar Ubangiji na kallo abin da kake yin gaba ba?
To amma dai in dai kana addinin kwangila, to ba ruwan Allah da kai.
Wannan gaskiya ne, Allah bai son wannan. Amma kai yanzu nan baka tsoro kaman inda ka kan ga shekara kusan 100 baka da hujjoji wannan ƙananan tambayoyi na duniya, ina ga wannan da za maka gaban Allah azza wa jalla wurin sabi?
To ni na maka tambaya ka bani hujja, sai baka hujja akan mi? Na maka tambaya baka bani hujja ba.
Wani tambaya ka mini? Baba?
Wace hujja zan baka?
Wani tambaya ka mini baba? Baka mini tambaya ba.
A'a. Na tambaya, na rubuta, na tura maka, baka bani hujja ba.
Wani tambaya cikin sauti ka mini sauti ka turo?
Yanzu abin da za a yi, maganganunmu na jiya kamar yadda ma wanda ka yanke kawai. Shi kenan.
Baba, kana ji? A yanzu ba baba.
Iyaka Iyaka na ga dama in saurare ka, in ji mai kyau, in ji mara kyau.
Baba. Baba, abin da ke cikin ne ba, kafin mu doko wani daban. Baba, ka ji tsoron Allah, kuma muna maka addu'a Ubangiji ya sa ka gane gaskiya, ka gane kama addini manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka ba wannan saƙon addini, shi ya kawo, shi kuma ya nuna mani da kai mu yi, amma ba mu gan shi ido da ido ba. Ya nuna muna ta hanyar mai sahabban shi da suka yi zama da shi. Kai shekaru go wato kusan 100 da kai nan kankani ne. Wannan saƙon an ajiye muna wannan amana tun shekara 1500. Ba kai kai wannan aiki ba, ba malam dan gunguyi ba, ba malam mai tasine yayi ba, manzo Allah da sahabban shi suka yi wannan hidiman nan. Ba za mu yadda ku wasanni da shi ba.
To na gode, ka yi magana mai ma'ana.
Allah.
Amma jiya ne maka tambaya. Jiya ne maka tambaya. Manzo Allah ya izala?
Manzo Allah, a'a, manzo Allah yayi musulunci.
Yayi izala. Yawa musulunci ko?
Izala musulunci ne. Izala Izala yi musulunci ne.
shi nake yi. Shi nake yi.
Ba ka da izala musulunci ba ne?
A'a, ba musulunci ba ne ba, izala take.
Me ake yi cikin izala?
Musulunci daban, izala daban.
Me ake yi cikin izalan? Shi ne tambaya shi kila ni ban gane ba, shi ka gane da ni. Izala cikin wanda suke
Kai kai ni sani.
A ni ba ni ciki.
Ni dai ba da ita ba.
Na san dai abin da ake yi.
Hankali na da ana aka gumi an so kwangilarta.
Ni ce ni ba ni ciki, na ce amma cikin izala mutanen izala sun gina masallatayya ya fi abin da ka taba gina cikin rayuwarka. Kai kuma wasu su ma ka daɗe cikin rayuwa ka fi su. Shekarunka kusan wato 100. Kusan 100. To akwai wasu matasan da suke cikin izalan nan ba su kai rabin wato shekarunka ba, amma irin hidiman da suke da addinin musulunci, baba kila kai ba ka yi ba fa, amma sai ka ce kaman su ba musulmai ba ne. Baba ka gan.
To ka gaya ma hidimar da suka ta addinin musulunci, ka gaya man ita.
A yanzu gashi nan masallatan da ake ibada sun gina su.
Na san a Najeriya akwai Boko Haram.
A ina so ina ga sun gina masallatai ya dubayya ana sallah ciki. Sun ba matasa dubayya sana'a aikin yi. Suna kuma inda yake ana karɓar aihuwa in mata musamman kuma talakawa suka zo. Suna da 'ya'yan talakawan da suke dokan su, su kai su su yi karatu, su ba su scholarship. Kai kuma baba me kake yi? Me kake yi maluma?
Yau wato na ji ka ce sun gina masallatai.
Kai kuma ga mana me kake yi.
Su suka kawo Boko Haram a Najeriya.
Na ce a kafin mu ci gaba, kai kuma lissafo muna wanda ka ce kamar su ba musulmai ba, ga abin da suke ma musulunci. Kai kuma ka lissafo muna me kai kuma ka yi.
To wa ka Boko Haram a Najeriya?
A kenan kai ba ka yi komai ba kenan. Amma kana ka duba su ka ce su ba musulmai ba ne. Baba ne aka ce kaman baba ka ji tsoron Allah fawo. Ka ga yanzu ababen da na lissafa maka ga duka ababa ne da yake yana taimaka al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kila ma kai da kake maganan nan ma kana cin amfani abin nan. Amma ka zo kan Kibla FM baba kana kame kame baba.
Ji Allah ya faɗa ce idan mutum ya gina masallaci mai tsoron Allah da dukiya ta halak kuma na tsoron Allah yana lada, amma in ya gina ba mai tsoron Allah ba ne ba, mai tunin kirkin ya sa shi amma shi bai lada.
Shi yasa wane ne ya gina masallaci da ba tsoron Allah ba?
Wanda ya gina ba tsoron Allah bai da lada.
Ba mu misali waye tawa gina masallaci bai da tsoron Allah?
Kowaye.
Eh?
Kowane ne ba zan kama ayar ba.
Baka da shi. Baba, to yanzu kai yanzu ga kai
akwai ki, a'a ai ba taka bace ba.
To baba kai shin kai ba annabi ne, kai annabi ne?
A'a, wani mace da magana ce kuma.
A to yanzu kai kana ta bamu magana, mu muna ce ka bamu na manzo Allah kuma shi ka ta bamu abin kanka. Shi yasa nake tambayan ka shin kai kuma ba annabi ne? Kai kuma annabi ne?
Wai ina tambayar ka, shin ko kana jin yunwa ne?
A ni na koshi yanzu nan kuma tsakanin Baba, yanzu ba kana ji.
kana zuwa ka je ka ci abinci. Hankalin ka ya dawo.
Baba, Allah ya mini ni'ima, wato abinci dai da abinci da abin kwanciyar da hankali ya rufa asiri sosai, ba wani matsala wurin nan. Kai kuma ina fata ya yi maka haka nan. Allah ya maka ko.
Jin daɗi, wato jin daɗi ne maka yawa kenan.
An da Allah bai maka ba shan mu baka, yayi ko bai yi ba? Yayi maka?
A'a, ni Allah ya ishe ni.
A kana ci kana sha yanda ya kamata.
Ni Allah ya tsaya mani, ban dogara duk kowa ba a duniya sai Allah.
Allah akbar, Allah akbar. Ta yanzu baba mu koma kan maganan nan, kai dai yanzu ba. Ko baba ko yi maka waƙa ne domin na yanka kaman kai zafi ƙwarai, kwanta da hankalinka baba. In maka waƙa hankalinka kwanta.
A'a, ni zahin da nayi.
Eh.
In bai ci abin nan ba zan taɓa bugo maka ba. Saboda ka yi yanke maganganun mu ka zo na jiya ka zubar.
Amma jiya baba ka ce kaman ka ce baka mini sallama, amma yau ka mini sallama yau. Amma jiya ka ce baka mini sallama don ni ba musulmi ba ne, amma yau da kake da kai sallama ka mini sallama.
A'a. Eh, ai na ce ba a ma shaidan sallama sai da ce a'udhu billahi.
A yau da kake da ka sallama fa ka mini sallama baba. Salamu alaikum ka faɗi.
Eh, na ma sallama, ai ka san kuma na gane kai mutum ne.
Ni mutum ne.
Sai kuma ka kauce hanya.
Baba, baba, Allah kara lafiya, Allah ya kara maka imani baba, shi ne fatan da muke maka. Insha Allah, Allah ya taimake ka, Allah sa mu riƙa mu gane gaskiya. Eh, shi na da muke maka baba, mu gode, mu gode. Masha Allah. Baba kenan. Eh, Baba Aliyu. Wato jama'a wanda kuke sauraron Mon Cable FM. Baba Aliyu Allah ya bashi imani. Abinda muke gan Kaman bai gane ba, Allah ya ganar da shi, gane da mu dukanmu, ya sa mu dace baki dai.